السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon hallara a yau a farkon darasinmu na littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wato garkuwar musulmi ko kuma kariyar musulmi. Hisn shine wato katanga mai ƙarfi da zai kare ka, hisnun hasinun. To musulmi zai samu kariya daga addu'o'i da zai dinga yi. Cikin addu'o'in da zaka yi zaka samu kariya daga sharrin shaitan, zaka samu kariya daga cututtuka, daga musibu iri-iri. Wannan azkar kuma an ciro su ne daga alkitabu was sunna, cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alfaqiru ila Allah Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani hafizahullah. Wannan littafin ya ciro shi ne a cikin wani littafi wanda yake yafi wannan girma, ya takaita kamar yadda za mu ji a muqaddimarsa domin mutum ya samu daman yawo da shi ko ina, tun da ƙaramin littafi ne. Kuma karanta ire-iren waɗannan littattafai, gashi littafi ne mai ƙaramin hajimi, amma amfanin da ke ciki yana da yawa. Shi yasa wani malami a Jami'atul Islamiyya, Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr, ya rubuta wani littafi Fiqhul Adiyyati wal Azkari, wani littafi mai ɗan girma haka. Ya ambaci in ka ga littafin kamar sharhi yake yi ga wannan littafin. Sannan kuma al-Imam an-Nawawi kafin wa'annan duka ya rubuta littafin shi al-Azkar. Wannan littafin shi al-Azkar addu'o'i ne a ciki, saboda kullum mutum musulmi bai rabuwa da ambatan Allah a duk yanayin da zai shiga ciki. Ba tare da bata lokaci ba, za mu fara a cikin wannan littafin daga muqaddimarsa. A yau ranar 12 ga watan 6, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1423, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 8 shekara 2002 a watan Turawa. Malam ya ce al-muqaddima: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ya buɗe littafin sa ne da khutbatul haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya wa sahabbai wannan khutba, khutbatul haja, kamar yadda yake koya musu surori na Alqur'ani, a dinga buɗe khutbobi da ake yi da su. Godiya duka ta tabbata ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Muna godewa Allah, kuma muna neman taimako daga Allah, kuma muna neman gafara daga Allah, neman shiriya daga Allah, amma bai zo a lafazin hadisin ba. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman kariya daga Allah, wato Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu. Min shururi anfusina, mu kanmu akwai sharri a tare da mu, kamar yadda Yusuf alaihi salam a cikin suratu Yusuf mun ji bayanin da Allah madaukake yake faɗi yayin da maganan matan nan ta zo, yana cewa wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ni ban iya barrantar da kaina, ban cewa bani da laifi, domin shi rai kullun na umurtar mutum da wajen aikata alkhairi, zuciya tana umurtanka da aikata sharri, sai dai Allah ne zai kare ka. Haka bayani ta zo daga cikin wato siyakin maganar wannan matar a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Saboda haka muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu. Kar mutum ya yaba kansa cewa ai shi baya kuskure, duk abin da kake daidai. A'a, kullun kana tare da kuskure. Kullu bani adama khata'una, ko ba da sanin ka ba, ba da nufin ka ba za ka yi kuskure, balle kuma zuciyarka tana umurtanka da aikata sharri. Sai dai kuma kowane mumini yana da mai wa'azi a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da ka yunkura za ka yi sharri, sai ka ji a zuciyarka wannan abun fa babu kyawu. Kowane mumini, in dai mutum ya yunkura bai jin wannan a zuciyarsa, to bai da imani. Amma kowane mumini akwai mai wa'azi a cikin zuciyarsa. Kana yunkura sai kana jin wannan abu ba kyau, sai dai ka danne shi da cewa ai inna Allah ghafurur rahim, ai zan tuba, ai kaza, sai dai ka aikata da haka. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar da shi to ba wanda zai bar da shi. Wanda Allah ya ce ya shiryo, ya shiryo, ya haye. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma Allah ya kaddara masa ya bata, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Tunda an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda ka so. To shi ma annabi kenan, ya ga sauran mutane. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kuma ina sake shaidawa kamar yadda dama ina mai shaidawa haka, ina tabbatar da shaidawa na cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne kuma ba shi da abokin tarayya.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina mai shaida cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sallallahu alaihi, Allah ya yi masa yabo, salatullahi ala abdihi, sana'uhu lil abdi fil mala'il a'la. Allah ya yi masa salati, ma'ana Allah ya yi masa yabo, Allah ya yi masa kirari a cikin mala'ikunsa. Wa ala alihi, ga alayensa, wa sahbihi wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da kuma duk wanda ya koyi da su, tabi'ahum, wanda ya bi su da kyautata ayyukansa har a yi tashin kiyama. Kenan idan Imam ko mai karatu ko mai rubutu wannan huɗu ba, in kai mutumin kirki ne ka shiga cikin wannan addu'a kenan. Wa sallama taslima, Allah ya dada tsira da amincinsa zuwa ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma wanda suka bi shi kasira, kuma wannan salati mai yawa. Amma ba'du, bayan haka, wanda ya halarci darasin Bukhari, wannan abin ba sabo ne a gare shi ko hadisan da suka jero daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da amma ba'du. Fa hada, wannan littafin mukhtasarun, takaitaccen littafi ne. Ikhtisar shine ka takaita abu daga abu mai faɗi. Ikhtasartuhu, na takaita shi, min kitabi, daga cikin wani littafi na wanda shi malam shi ya rubuta. Sunan littafi shine الذكر والدعاء والعلاج والرقى بالرقى من الكتاب والسنة. Sunan littafin kenan. الذكر, ambatan Allah, والدعاء, da kuma addu'a, wal ilaju, da kuma magani, birruqa, ta wajen karatu ga wanda ciwon ya same shi. Wannan kuma min alkitabi wa sunna, cikin addu'o'in Alqur'ani da sunna, sunan littafin kenan. Ikhtasartu fihi, na takaita a cikin wannan littafin, qism al-azkari, ɓangaren ambaton Allah, ɓangaren azkar ne kadai ya ware. Me yasa? Liyakuna khafifal hamli fil asfari, domin ya zama yana da saukin ɗaukawa a cikin tafiye-tafiye da mutum zai yi. Saboda haka ɗan littafi ne zaka sa aljihunka, duk lokacin da ka zauna, ka tsaya ko ka zauna don wata buƙatar ka, sai ka karanta wannan addu'ar. Wa qad ikhtasartu ala matn adh-dhikri, ni kuma sai na takaita daga cikin matanin zikirin injimala. Matn adh-dhikri wato lafazin hadisin zai kawo ba tare da ya kawo isnadi ko sahabin da ya rawaito ba, ko kuma ya ce an fulan ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, zai ce azkari na lokaci kaza, sai ya kawo su kawai ya sarrado su kai tsaye. Waktafaitu fi takhrijihi, na wadatu wajen takhrijin wannan hadisin. In an ce takhriji shine ka kawo hadisi ka yi magana akan ingancin hadisin ko raunin hadisin sa hadisin, wannan shine takhriji. Amma malamai suna amfani da takhriji wajen jingina hadisi ga wanda ya faɗa. In na zo na ga matanin hadisi, sai in je in duba in a Bukhari ne, in a Muslim ne, sai in zo in sa alama a ƙasa, sai in ce wannan hadisin an ɗauko ne daga Bukhari. Wannan ana kiransa takhriji, amma ba shine takhriji na haƙiƙa ba. Takhriji na haƙiƙa ka bincika isnadin hadisi, ka yi magana akan illolin hadisin, wannan shine takhriji. Malam ya ce to na takaita wajen takhrijin sa bi dhikri masdarin, wajen ambaton masdari guda. Masdari shine inda aka ciro wannan littafin. Min sadara yasduru, la nasqi, qala ta la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Al-isdar shine fitar da abu. To inda aka ciro littafin hadisin, sai in ambaci littafi guda aw masdaraini, ko kuma littattafai guda biyu. Zai ce akhrajahu al-Bukhari kadai ya tsaya, ko ya kara Muslim, ko ya kara Abu Dawud a ƙarshe kenan. Mimma wujida fil asli, daga cikin inda aka samu hadisin daga asalin manyan littattafai. Wa man arada ma'rifata sahabi, duk wanda yana so ya san wani sahabi ne rawaito wannan hadisin, aw ziyadatan fi takhriji, ko kuma ya samu ƙari wajen takhrijin hadisin, kawo hanyoyin hadisin, fa alaihi, to ina masa nasiha, bir ruju'i ila al asli, da ya koma zuwa asalin littafin da ni ma na cire hadisin daga ciki. A can zaka je ka samu bayani mai gamsarwa. Wa as'alullaha azza wa jalla, ina roƙon Allah maɗaukaki mai buwaya, bi asma'ihi husna, da sunayensa mafiya kyawu, wa sifatihi al-ula, da kuma siffofinsa madaukaka, an yaj'alahu khalisan liwajhihi, Allah ya sa na yi wannan aikin ne don neman yardansa shi kadai, alkarimi mai girma. Wa an yanfa'ani, kuma ina roƙon Allah da ya amfane ni, bihi, da wannan aikin da na yi, fi hayati, a cikin rayuwata, wa ba'da mamati, da kuma bayan mutuwata. Wa an yanfa'a bihi, kuma ina roƙon Allah da ya amfanar da wannan littafin, man qara'ahu, duk wanda ya karanta wannan littafin ya samu amfani ciki, aw taba'ahu, ko ya wallafa wannan littafin, aw kana sababan fi nashrihi, ko kuma ya zama dalili wajen yada littafin nan cikin mutane. Yanzu idan aka samu wani daga cikin bayin Allah masu ƙarfi, mutum ya je wannan littafin yanzu da an sa ana karantawa, mai yiwa akwai wasu bayin Allah da ba su da shi, bari in sai kofi 10 ko kofi 100 in zo in rabar fi sabilillahi. Kaga ya taimaka wajen nashirin wannan littafin, kuma duk wanda ya ɗauki littafin zai karanta sai Allah rubuta maka lada akai. Ga hanyoyin lada, amma kuma Mun zama subhanallah. To shikenan, sai malam ya ce duk wanda Allah ya sa ya taimaka wajen yada littafin, shi ma Allah ya bashi lada. Innahu subhanahu waliyu zalika, shi Allah maɗaukaki, wato wanda ya tsarkaka, waliyu zalika wal qadiru alayhi, shi mai jibinta wannan al'amarin ne kuma shi mai iko ne akai. Wa sallallahu, Allah ya bawa manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wa sallama, kuma ya yadda masa salati, ala nabiyina Muhammadin, zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa alihi, da alayansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da kuma duk wanda suka bi su, bi ihsanin, da kyakkyawan aiki, ba bi din ake so ba, kyakkyawan aiki, aikin da zaka yi zama koyin su kake yi, ila yawmiddin, har zuwa tashin kiyama. Al-muallif, marubucin littafin, ya rubuta littafin ne a ƙarshen watan Safar shekara 1409 daga hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kamar yana da shekara 13 kenan ko 14. La adri in mata qabl, lakin min qabl ma zal hayy. Malam ya rubuta falalan zikiri, daga nan za mu fara shiga cikin littafi. Mu je ko? Zikiri na da falala kuma na da fa'idoji. Daga cikin falalan ambaton Allah, qala ta'ala, Allahu madaukake ce, fadhkuruni azkurkum, haka ne? Washkuru li wala takfurun. Fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma in ambace ku, washkuru li, ku gode min, wala takfuruni, kada ku kafirce min. Fadhkuruni, ku ambace ni. Idan ka ambaci Allah a lafazin bakinka, Allah zai ambace ka cikin lafazin zatinsa a cikin mala'ikunsa. Saboda haka Ata da su Sa'id bin Jubair min al-tabi'in min al-mufassirin suna cewa fadhkuruni bi ta'a azkurukum bil maghfira. Ku ambace ni wajen bina, wajen yi min ibada, ni kuma in ambace ku wajen gafarta muku zunubanku. Saboda haka kana ambatan Allah, Allah zai dinga ambatanka. Kana godewa Allah, Allah zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Idan Allah ya baka ni'ima ka ce alhamdulillah, ka ba da godiyan wannan ni'ima. A cikin bayin Allah akwai hadisin da ya nuna akwai wanda zai ci abinci kawai ya ce alhamdulillah, Allah zai shigar da shi aljanna, ba don wani aiki ba, don cewa alhamdulillah. Da duniyan nan ne Allah zai mallakar ma, ka ce alhamdulillah, ka ba da hakkinsa, saura kuma ka ji tsoron Allah a cikin wannan ni'imar. Allah madaukake ce, wannan aya da muka karanta a cikin suratul Baqara, aya 152, Allah madaukake ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda suka yi imani. An kira ma da sunan imani, saboda haka in kana da imani sai ka sa kunnenka, kamar yadda dan Mas'ud yake cewa idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ka sa kunnenka, umarni zai zo maka na alkhairi ko kuma hani zai zo maka daga aikata sharri. Uzkurullaha, ku ambaci Allah, dhikran kathira, ambato mai yawa ba iyaka. Shi yasa Allah ya sanya ambatansa akan harshe. Ba aiki ne wanda zaka ce don kana jin yunwa ba zaka iya ba, ko don kana ka gaji ba zaka iya ba, ba tafiya bace. Kana zaune, kana kwance, yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A kowane hali zaka iya ambatan Allah. Daga cikin suratul Ahzab, aya ta 41, subhanahu wa ta'ala ya ce, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah yana yabawa wasu mutane, sai ya zo ya ce masu ambatan Allah daga cikin mazaje da kuma masu ambatan Allah wato cikin mata, ambato mai yawa, zakirina Allah kathira, ambato mai yawa ba iyaka cikin maza da mata, wa'annan a'adda Allahu lahum maghfira, Allah ya tanada musu wata gafara mai girma. Maghfira nakira, wato kenan ta ummu, wata gafara mai girma, dukkan zunubanka za a kankare su. Wa ajran azima, kuma wani lada mai girma Allah ya tanada wa masu yawan ambatansa. Suratul Ahzab, aya 35. Allah madaukake ce, wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, fi nafsika, a cikin ranka, ma'ana a asirce, tadarruan, kana mai kaskantar da kanka, kana ambatan Allah kana saba masa. Shi yasa malamai suna cewa idan mutum ya je shan giya ya ce bismillah, a nan ya walakanta sunan Allah, don haramun ne mutum ya sha giya, ya zai ce bismillah? Saboda haka zaka ambaci Allah kana mai kaskantar da kanka. Ko mutum ya je zai yi zina zai ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, wa antuma shaytanun fi halikuma. Ko ya je zai zina zai ce Allah ka nisantar da shaytan daga gare mu, ai ku dun ma shaytani ne, aikin shaytan kuke a nan. Saboda haka a nan babu wani abin nan. Ka ambaci Allah tadarru'a, kana mai kaskantar da kanka, wa khifa, kana mai jin tsoron Allah, wa dunal jahri, kuma sabanin bayyanawa, dunal jahri, a hankali zaka ambaci Allah. Domin idan mutum yana ihu wajen ambatan Allah, tsoron Allah zai tashi daga gare shi, zai zama ba da natsuwa. Ka dinga ambatan Allah a cikin ranka a hankali, gwargwadon yadda zaka ji yadda kanka.
Min alqawli, daga faɗi na baki, bil ghuduwi wal asali, a safiya da maraice, safe da yamma. Shi yasa za mu zo mu tarar a lokacin gaba insha Allah azkar na lokacin safe da azkar na lokacin yamma. Wala takun min al-ghafilin, kada ka zamanto daga cikin gafalallun mutane. Idan mutum yana sallah lokaci biyar a cikin jam'i, ya kuɓuta daga cewa ya kasance cikin gafalallu. Wannan daga cikin suratul Araf aya 205. Sai kuma mu zo kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, masalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mutumin da ke ambaton ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da kuma wanda baya ambaton ubangijinsa, bambancin su shine masalul hayyi wal mayyiti, misalin mai rai da yake tafiya da matacce gawa kwance, tsakanin wanda yake ambaton Allah da wanda bai ya ambato. Wannan zai nuna mana ashe akwai bambanci mai girma tsakanin wanda yake zikiri da wanda bai yayi. Idan ka kwatanta tsakanin mai rai da mara rai, gawa dai ba abin da zai iya yi wa kansa sai dai a yi masa, kuma in yi jima a nan wajen sai ya damu mutane da wari. Amma mai rai fa zai amfani kansa ya amfani mutane. Saboda haka kaga bambancin nan shine abin da ke tsakanin kai da kake ambatan Allah da wanda bai yi ambatan Allah. Sannan kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min sa'atin tamurru ala ibn adama la yadhkuru Allah fiha illa tahassara alaiha yawm al-qiyamah. Babu wani lokaci da zai wuce ga mutum bai ambaci Allah ba a ciki, to ran tashin kiyama sai kayan asara, ka nuna asaranka akan wannan lokacin da ya wuce. Ma min sa'atin tamurru ala ibni adama la yadhkuru Allah fiha illa tahassara alaiha yawm al-qiyamah. Sai ka nuna asaranka akan wannan lokacin, ya aka yi ya wuce ban ambaci Allah ba. Saboda haka mutum ya koya wa kansa, kana tukinka, wajen sana'arka, zamanka, mutum ya dinga lazimtar ko Alkur'ani ko irin wannan littafi na azkar. Zaka je ofishin wani zaka jira shi, ko kuma mutane suna da yawa kana jira, maimakon ka zauna shiru ko kuma ka ɗauki wani jarida a wajen wani sakatarensa, ka ɗauki Qur'anin ka ka karanta, ka ɗauki wani littafin ka na azkar, ko kuma ba komai maka dinga cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan ba ƙaramin lada zaka samu a nan ba. Saboda haka mutum ya samu lokacin da zai dinga ambatan Allah a kowane lokaci. Ma min sa'atin tamurru ala ibni adama la yadhkuru Allah fiha illa tahassara alaiha yawm al-qiyamati. Wannan hadisin al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'ab al-Iman, Shaykh al-Albani kuma ya ce hadisi ne sahih. Wannan hadisin da yanzu muka karanta yana daga cikin Sahih al-Bukhari da kuma Sahih Muslim. Sahih al-Bukhari juz'i na 11, wato Fathul Bari kenan, shafi 208. A Sahih Muslim kuma amma lafazin ya canza, masalul baiti alladhi la yuzkaru Allah fihi, wato ba wai mutumin da ke ambaton Allah ba, a'a, gidan da ake ambaton Allah da gidan da ba a ambaton Allah kamar mutum ne mai rai da wanda ya mutu. Wannan shine Imam Muslim ya rawaito a juz'i na 1 shafi 539. Ba sai mun ambaci shafin ba, sai dai mu ambaci littattafan hadisin domin shafi yana bambanta. A hadisi na gaba kuma, wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ala unabbiukum, shin in ba ku labari mana. Wannan kullun annabi yana kawo irin wannan misalin ne domin jan hankalin mutane. Duk sahabai dama idan suka zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wa sallam suna kasance ka annama ala ru'usihim at-tayru, kamar ka ce mutum ne tsuntsu ya zauna a kan shi, bai ya so ya yi motsi don kar wannan tsuntsun ya tashi. Haka sahabbai suke zama a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai yiwuwa a ce sahabbai ne gaban annabi kuma annabi yana magana wai mutum biyu sun gana suna tattaunawa, ba a yin haka. Duk in sun zauna hankalinsu na wajen shi. Amma duk da haka zai kawo irin wannan adat na tambaye faɗakarwa domin ya sake jan hankalinsu. Ala unabbi'ukum, shin in ba ku labari mana game bi khairi a'malikum, ga aikin da yake mafi alkhairi cikin ayyukan da kuke aikatawa, wa azkaha inda malikikum, wanda kuma shi yafi tsarkakuwa a wajen mamallakinku shine Allah, wa arfa'uha fi darajatikum, abu ne wanda yafi ɗaukaka darajanku a cikin duk ayyukan da kuke yi, shi yafi saukin ɗaukaka darajanku. Menene shi? Wa khairin lakum, kuma shi yafi muku alkhairi min infaqi adh-dhahabi wal warqi, akan ka ciyar da zinari da azurfa, ka ciyar da su fi sabilillah, to wannan aikin yafi wa'incan din lada. Wa khairin lakum, kuma shi yafi muku alkhairi min an talqaw aduwakum, ku je ku haɗu da abokan gaban ku, ku musulmai ku je ku haɗu da kafirai, talqaw aduwakum, ko kuma wasu ne suka yi muku fashi kun je kuna tinkaran su, fa tadribu a'naqahum, ku sari wuyan su, wa yadribu a'naqakum, su ma su sari wuyan ku. Kaga dai wannan babban jihadi ne, ka je ka kashe kafiri a wajen jihadi, ko kafiri ya kashe ka a wajen jihadi, kai mutuwar shahada. Qalu bala, eh, ka ba mu labari ya manzon Allah, muna so.
Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, zikrullahi ta'ala, ambatan Allah maɗaukaki. Wannan shine ke da wa'annan darajojin duka. Khayri a'malikum azkaha inda malikikum khairun lakum min an tunfiqu adh-dhahaba wal wariqa wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fayadribu riqabakum wa tadribu riqabahum. Zikrullahi ta'ala, ambatan Allah maɗaukaki. Shi yasa aka sunnanta mana ambatan Allah a duk yanayin da mutum yake shiga ciki domin mu samu ɗaukaka a wajen Allah. Sannan kuma wa qala sallallahu alaihi wa sallam, wannan hadisi da muka ambata Imam Tirmidhi ne da Imam Ibn Majah suka ambato shi, sannan kuma Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ce hadisi ne sahihi dukan su biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, ana inda zanni abdi bi. Allah maɗaukaki ya ce ni ina inda bawana ya zace ni. Duk inda ka zaci Allah, Allah a nan yake. Wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ni ina tare da shi idan ya ambace ni. Allah yana jinka, yana ganinka, taimakonsa yana tare da kai. Ma'iya na mai ambaton Allah ko kuma ma'iya ta Allah, ma'iya khassa shine taimakon bawa da bashi nasara da biya masa buƙata, duk Allah yana tare da kai a wannan lokacin da zaran ka ambace shi. Kuma Allah ya ce yana inda ka zace shi. To zaka ga wasu mutane za su yi abin da yake ba daidai ba ne, amma su je suna samun biyan buƙatar su akan wannan ɗin. Wannan ɗin za su kafa hujja da cewa ai wannan abin yana da kyawu, inda ba da kyawu ya za a samu biyan buƙata? Masu yin sihiri, masu yin dube-dube da bokanci da sauransu. Ai to da ya ba da labarin, ai abin daidai ne yadda ya ba da labarin, inda ƙarya ne ai ba zai faɗi haka ba, inda abin baya da kyau ai ba zai sani ba. A'a, ba a gane kyawun abu da rashin kyawun abu daga mutane, ana gane su ne da mizanin shari'a. Mu koma ga shari'ar Allah, shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa, a nan za mu samu ingancin abu ko rashin ingancinsa. Kuskure ne a ce don an yi abu an samu nasara ai abin yana da kyawu, saboda haka mutum zai je wajen bokansa, zai je wani sihirinsa, zai je wasu dabarunsa, ga sunan abubuwa iri iri da mutane suke yi waɗanda ba za ka yi tsammanin suna irin wannan abin ba. Gaskiya abin kunya ne, mu gyara halayen mu dawo ga Allah. Samun dukiya a duniya ko samun mulki a duniya ko ka zauna lafiya a duniya ba su ne ba nasarar. Nasarar a ce ka cika da imani, wannan kuma bai yiwa sai ka tsaya da imanin. Domin innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu ne sannan tatanazzalu alaihim almalaika qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Saboda haka sai ka yi imani da Allah, ka tsaya akan imanin, sannan ka samu natsuwa, ka samu rahamar Allah, ka samu wato gidan aljanna. Saboda haka kada mutum ya ce don wani abu na duniya zai kauce wa hanya. Allah maɗaukaki ya ce a wannan hadisi na kudusi, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Idan mutum ya ambace ni cikin ransa, Allah ya ce zan ambace shi cikin raina, cikin zatina. In kai ka ambace shi a hankali ba wanda ya ji ka, kai kadai, to Allah cikin zatinsa zai ambace ka. Ko ciyaman na garinku ne ko gabana ne, shi kadai ya zauna ya tuna da kai, ya ce afuwa ne nan fa, sai kuka haɗu da shi a wani waje, ya ce wallahi ina zaune na tuna da kai, ya zaka ji daɗi, zaka ji daraja ka ta kai, shi kadai ma ba kowa a wajen ma sai da ya tuna da ni, balle kuma Allah rabbul alamin. Wa in zakarani fi mala'in, in bawana ya ambace ni alhali kuma yana zaune a cikin mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin jama'ar da sun fi jama'ar su alkhairi. Fi mala'in, cikin jama'a, khairin minhum, wanda sun fi alkhairi akan mutane da kake cikin su. Kai ka ambaci Allah ne a cikin mutane, to Allah zai ambace ka ne cikin mala'ikunsa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Saboda haka su tsarkaku ne, Allah zai ambace ka a cikin su. Da zarar Allah ya ambace ka a cikin su kuma darajar ka ta kai inda ta kai, kowa zai san ka a cikin mala'ikun Allah. Kamar da muka ba da misali, ko gabana ne ya ambace ka a gaban kwamishinoninsa, kullum zai dinga kama sunanka. Wani kwamishina zai nemi ya ganka, waye ne kai wannan? Ko a kawo maka kyauta ta musamman don mai gida yana son ka, ko ba haka ba ne? To balle kuma Allah. Shi yasa a hadithul qudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah idan ya so bawa, Allah zai kira mala'ika Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba, ni ina son wane, Jibril kai ma ka so shi. Fa yuhibbu Jibril, Jibril zai so wannan bawa, kuma Jibril zai kira inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Allah yana son wane kuma mala'iku ku so shi. Duk mala'iku sama su soka. Me zai baka darajar nan? Ambaton Allah. Za mu zo me kake ci? Wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa na ya kusance ni da kamo guda, shibr shine kamo na hannu haka, Taqarrabtu ilayhi zira'a, ni kuma zan kusance shi zira'i. In kayi kaɗan, Allah zai baka da yawa. Zaka nemi kusanci ga Allah kaɗan, Allah zai ɗaukaka darajarka da yawa. Taqarraba ilayya zira'an, taqarrabtu ilayhi ba'a la zira'an. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan bawa ya kusance ni kamar zira'i guda haka na hannu, taqarrabtu ilayhi ba'a, ni kuma zan kusance shi ba'i haka. Kaga nan Allah ya fi naka. Wannan duka gwargwadon miƙewanka akan hanya. Kana ibada kaɗan, Allah zai buɗe maka wasu hanyoyin, ya kare ka daga wasu musibu, ya buɗe maka hanyoyin alkhairi, ya ɗaukaka darajarka, ya kankare maka zunubi. Kana yi kaɗan sai ka ga hanya tana buɗuwa. Wa in atani yamshi ataituhu harwala. Idan bawa ya zo min yana tafiya, ni kuma zan tinkare shi, zan zo mishi ina mai gudu harwala, kamar mutum yana sassaka haka. Wato duk abin da zaka yi kaɗan, Allah zai baka da yawa. Ba wai ka tashi kana tafiya haka ba, Allah ya tashi ya zo a guje ya tare ka. A duk lokacin da kake neman kusaci zuwa ga Allah kaɗan, Allah zai nemi kusaci zuwa gare ka mai yawa. Ina fata mun gane. Wannan hadisin Imam Bukhari ne da Muslim suka rawaito, amma lafazin na al-Imam Bukhari ne. Wa ana Abdullah ibn Busr, daga Abdullah dan Busr radiyallahu anhu, yanzu mun fara jin sunayen sahabbai kenan. Anna rajulan qala, wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya. Shari'o'in musulunci sun yi min yawa. Yi kaza, bar kaza, addu'a lokaci kaza, karatu lokaci kaza, na sun yi min yawa ya Rasulullah. Fa akhbirni, ka bani labari, bi shay'in, da wani abun da atashabbathu bihi, da zan lazimce shi. Atashabbathu bi ay ata'allaqu bihi wa atamassaku bi, zan dinga rikon sa, in kama shi, in lazimce shi, ina dinga yin sa. Kamar yadda wani da bai zai iya karanta Fatiha ba ma na sallah, aka ce dinga yin tasbihi ko? To sai qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Abu mai sauƙi shine kada harshen ka ya bushe, kada harshen ka ya gushe yana jike saboda ambaton Allah. Kullun kenan kana ambaton Allah. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kullun harshen ka ya dinga motsi wajen ambaton Allah. Ko ka sa wani katin na Alqur'ani kana bin wannan tilawar, kai maka gyara karatunka kuma gashi kana karatu. Ko kuma kana ta subhanallah, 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 la ilaha illallah, astaghfirullah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah, ma ahsanaha wa ma atyabaha min al-kalam. Mutum ya dinga yin wannan, la yazalu lisanuka. Amma abin takeici, ya harsuna mu suke? Daga cin nama mutum, daga yin sharri, kazafi, annamimanci, batanci, maganganu na batsa mara amfani, shine abin da yake yawaita harsunan mutane. Yau mai kwanka mutum ya ambaci Allah a zaune, ko in ya ga wani abin musiba, sai ka ji sharri yana fita a bakinsa. In wasu suna faɗa, mai kwan ya dinga ce musu su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yasta'izuna billahi minash shaitanir rajim. Mai kwan haka ya zaka yadda? Ai sai ka rama, kai ne shaitani kenan na uku. Saboda haka mutum ya dinga koyawa kansa, ya dinga kame harshensa wajen ambata abin da bai dace ba. Idan har mutum bai haka ba fa, to nadama za ta zo. Ɗayan biyu, ko a duniya kana cikin wasu manyan mutane, wani abu ya faru da yake ka koyawa harshen ka sharri, ka saki kalmar sharri din a gaban su, mutuncin ka ya zube a idan su, ka zo kana jin kunya. Ko kuma sai ka zo mutuwa. Dama idan ka koyi abu, man shabba ala shay'in shaba alaihi. To a kuruciyarka ka girma kana sharri, kana ashar, kana menene, to in ka zo mutuwa kuma sai me? Sai wayo Allah. Ana baka kalmar shahada la ilaha illallah, ba za ka iya ka faɗa ba. Da yawa mutane irin wannan ya same su. Za a ce ka ambaci Allah, sai ce ku bani kofin, mashayin giya kenan. Wani kuma ya ce a kunna masa taba, na wuli ne sajayir. Wani kuma mai cin riba zai ce al'ashara bil 20, mai ba da kuɗin ruwa. Ya zo mutuwa za a ce kai kalmar shahada, zai ce al'ashara bil 20, 10 sai da 20, in ba da 10 ka kawo 20. Shi yasa zaka ga wasu mutane har za a fita a rufe musu ƙofa domin ashar da suke yi. Wasu kuma za su dinga fallasan kansu game da abin da suka aikata na sharri. Hadisi ne daga Imam Tirmidhi, kuma ya ce hadisi ne sahih. Wannan kenan, ashe ba abin da yafi karatun Qur'ani lada kenan. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kana da lada nawa? Daga alhamdulillah kana da lada 80. Alhamdulillah harfa ne guda takwas. Alifun harfun, wa lamun harfun, wa ha harfun, wal mim harfun, ha, wa dal harfun, wal lam, wal lam wa ha, thamaniyata ahruf. Harfa ne guda takwas.
Lada 80 daga alhamdulillah. Fatiha kadai sau nawa kake karantawa a sallah farilla? Sau 17. Farilla kadai lokaci biyar da kake yi, Fatiha sau 17, banda na filfilu da kake yi, banda ka samu lokaci ka karanta Alqur'ani. Ashe kenan karatun Qur'ani ya ishe mu samun lada. To amma sai kaga kuma yaushe zaka samu lokacin karatun Qur'ani? Kai da tasbihin sallah farilla ba za ka iya yi ba, balle ka samu wani lokaci ka keɓe wa kanka na karatun Alqur'ani. In ka ce bayan sallar asubahi ma yau in ka yi, gobe kuma bacci, ko wani irin masu sammakon zuwa gidan mutane da zai tare ka ya hana kai wannan hizbin da kake. Mutum ya koya wa kansa. Akwai manyan malamai da suke sama wa kansu lokuta na karatun Alkur'ani, ba abin da ke hana su ga wannan lokacin. In ma lokacin nan wani abu ya same su kamar bashin mutum suka ci sai sun biya. In ka an zo an hana ka, ko wata musiba ta same ka, ko rashin lafiya, ko wata larura da ta faɗo ma, baka samu kayan hizimin ka a wannan ba, ka bari sai ka zo kwance da daddare ka hana idan ka bacci sai ka yi. To a nan sai Allah ya taimaka maka. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Idan ka yi jihadi Allah sai ya shiryar da kai, sai ka samu dacewa. Amma yau ka ce ba lokaci, wallahi abun fa kasala ne, dan ranar na fara sai bacci ya zo ma ido na. To shedan me aikin sa dama in bai hana ka wa'annan abubuwan ba? To amma kullum faɗa da shi zaka yi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya rawaito kamar yadda muka faɗa. Wa an Uqbah ibn Amir, daga Uqbah dan Amir radiyallahu anhu qala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fita, wa nahnu fi suffa, mu muna cikin suffa. Mun san dai suffa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin da wasu daga cikin muhajirin da wasu da suka zo daga wasu garuruwa suke zama, fuqara'ul muhajirina wa masakinihim. Nan ne wajen zaman su, ba su da iyali, ba su da komai, su ne nan ne wurin zaman su. In an ce jihadi kuma su fita, in an samu wani abinci a ba su su ci. Fa qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyukum yuhibbu an yaghduwa, wane ne daga cikin su yake so ya waye gari kullun yayi sammako, yaghduwa yayi sammako, kullu yawmin, kullun wayewan garin Allah, ila Buthana aw ila al-Aqiq, zuwa Buthan ko kuma al-Aqiq, duka wurare ne a cikin Madina. Yau suna cikin Madina, amma a da suna wajen Madina. Al-Aqiq shine wani kwari haka yana gaban Jami'atul Islamiyya. In ka fita daga jami'a akwai gadan da zaka haye ka wuce sannan ka zo harami. To wannan shine ake cewa Wadi al-Aqiq. To dukan su yanzu suna cikin kewayen garin Madina. To waye yake so ya je wannan wurin? Fa ya'ti minhu, zai dawo daga wannan wajen da me? Binaqataini, da raƙuma guda biyu, qaumawaini, waɗanda suke masu ƙato ƙaton tozuna. Alqaumawaini shine azama sinam, tozun su manya manya ne. Ya zo da irin waɗannan min ghairi ismin, ba tare da yayi wani zunubi ba, wala qati'at rahimin, kuma ba tare da ya yanke wani zumunci ba. Kullun gari Allah yana wayewa da safe, ka je Buthan ka zo da raƙuma guda biyu, gobe ma ka je ka zo da raƙuma guda biyu, kullum. Waye zai ki haka? Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah nuhibbu zalik, ya manzo Allah ai muna son haka. Qala sai ya ce afala yaghdu ahadukum ila almasjidi, shin ɗayan ku ba zai wayi gari yayi sammako zuwa masallaci ba? Fa ya alama, ya je ya samu sani, aw yaqra, ko kuma ya je ya karanta ayatai ne, ayoyi guda biyu, min kitabillahi, cikin littafin Allah azza wa jalla. Ka je ka koyi wani abu harfa guda biyu cikin addinin ka, ko ka je ka karanta ayoyi biyu na Alqur'ani, ayoyi biyu rak. Ko da qul huwallahu ka karanta, ka karanta ayoyi huɗu, in alhamdu ka karanta, ka karanta bakwai. A'a, ayoyi biyu kadai ka karanta su. Wannan khairun lahu min naqataini, sun fi maka alkhairi a wajen Allah fiye da raƙuma guda biyu da za a baka. Wa salatun, karanta ayoyi guda uku kuma khairun min salatin, sun fi alkhairi akan raƙuma guda uku. Wa arba'un khairun min arba'in, ayoyi huɗu sun fi a ce an baka raƙuma guda huɗu. Wa min adadihinna min al-ibli, gwargwadon adadin ayoyin da kake karantawa sun fi lada gwargwadon raƙuman da za a baka. Wannan kenan kwadaitar da mu zuwa masallatai a don neman ilimi. Ka samu lokaci kana karanta Alƙur'anin Allah kafin lokacin sallah ya zo. In ka gama hidimanka, in kana da lokaci kafin a kira sallah, ka kasance a masallaci, kai tahiyatul masjid, ka buɗe Qur'anin ka kana karantawa, safa ɗaya, safa biyu, aya 10, 20, sannan a kira sallah ka tashi kai tahiyatul masjid. Kana cikin sallah kafin a fara sallah, mala'ikun Allah suna waje suna maka salati, suna maka Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi, har ka fita daga masallaci. Amma ina muke? Kullum muna jam'i na biyu ko sai haidar da sallah sannan muke zuwa. Wallahi ba lokaci. Wani ma zai ce inda goshi ai sallah tana nan kuma, tunda yana da goshi. Wannan hadisin Imam Muslim ne rawaito.
Ba mu so lokaci ya kare ba mu je wannan ƙarshen babin ba, saboda haka za mu sa fa'idojin zikiri kafin mu ci gaba, ko? Daga cikin fa'idojin da za mu samu a cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, na farko akwai yajlibu lil qalbi al farha was surura. Ambatan Allah zai jawo wa zuciya farin ciki, murna, kwanciyar hankali da natsuwa. In kana ambatan Allah kullum kana cikin natsuwa. Za ga kana da wani abu ne mai yawa, musiba za ta zo, menene wani rikici, hankalinka kwance, kana cikin natsuwa. Har wanda bai da wannan irin tunanin da haka zai ce me ya samu wannan ne, ko kuma kana da wani dukiya, ko kuma a gona abin da kake takama, eh Allah kake takama. Subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Zakatan bai suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. Kana yawan ambaton Allah zaka samu natsuwa. Abu na biyu, dhikrullah lil abd. Allah zai dinga ambatanka in kana ambatansa. Fadhkuruni azkurkum. Ka ambaci Allah don Allah ya ambace ka. Abu na uku, ambatan Allah na kankare zunubai. Yawan ambatan Allah yawan kankare zunubanka. Abu na huɗu, ghirasul janna. Ambatan Allah shine dashe na cikin gidan aljanna. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam daren da aka tafi da shi sama ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya ce ya Muhammad, iqra ummataka minni salama, kai isar da gaisuwa ta ga al'ummaka, sannan kuma ka gaya musu annal jannata tayyibatun turbuha azban ma'uha. Aljanna ƙasar da dausayi ne, ƙasar aljanna dausayi ne, ruwan gidan aljanna na da daɗin sha, amma ka gaya musu wa innaha qi'an, amma fako ne, babu shuka. Ƙasar inda an yi shuka za a samu amfani, amma babu shuka. Wa inna gharasaha, da shan gidan aljanna ko me, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Kana yawaita haka, kana dasa itatuwanka gidan aljanna. Wani ne zai ce baya so ya samu da shi a cikin gidansa? Kowa yana so, to mu yawaita su. Sannan abu na biyar, zikrullahi nurun lizakirin, haske ne ga waɗanda suke ambatan Allah. Idan muna yawaita ambatan Allah za mu samu haske, kamar yadda subhanahu wataala yake cewa aw man kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharij minha. Shin yanzu mutumin da da shi matacce ne baya da rai, sai muka rayar da shi, sai muka bashi wani haske, yana tafiya a cikin wannan hasken, zai zama daidai da wanda yake cikin duhu? Bai zama daidai ba. Saboda haka ambatan Allah haske ne mutum zai samu a ciki. Abu na kusa da ƙarshe, zikrullahi yujibu salatallahi ala al-abdi. Allah zai dinga maka salati in kana yawan ambatansa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan kuma yawan ambatan Allah yana tunkuɗe bala'i daga mutum. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah shine ke kare wayanda suke masu imani. Ambatan Allah kariya ce, Allah zai dinga kare ka daga cikin abin da zai same ka wanda zai cutar da kai. Sannan kuma ambaton Allah na ƙarshe shine amanun minan nifaqi, aminci ne daga munafirci. Mutumin da baya yawan ambaton Allah munafiki ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ba sa ambaton Allah sai ambaton dan kaɗan, aikin munafiki. Amma mai imani yana ambaton Allah mai yawa. Sai mu koma kan hadisin mu. Ina muke? Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qa'ada maq'adan, idan mutum ya zauna a mazauni ko a ina ne ka samu wurin zama ka zauna, a cikin motar ka ce, a ofishinka, a bakin kasuwa, majalisar hira, a ko ina, man qa'ada maq'adan lam yadhkuri Allah fihi, kuma da ka zauna baka ambaci Allah ba, bai ambaci Allah ba tunda ya zauna har ya tashi daga hira sai hira, me zai same shi? Kanat alaihi min Allah tira, akwai ga wannan mutumin min Allah daga Allah tiratun, tawaya na ƙasa. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce tira ɗin nan an ɗauko ne daga wucira fulanun. Idan ce wucira fulanun, wane wato wutiri ta same shi, ba wutiri da ka sani ba, ana nufin mutumin da an kashe masa wani mutumin sa kuma ba a biya shi diya ba, sai a ce wucira fulanun. Amma a nan ana nufin tauyewa, wato musiba ce ta same ka. Wa man ittaja'a madja'an, duk mutumin da ya kwanta a makwanci, kace bari in kwanta in hota, da ka zo kwanciya ba ambaton Allah, baka ce bismillah ba, ko kuma bismika Allahumma wada'tu jambi ba, ko Allahumma aslamtu nafsi ilayka addu'ar kwanciya ba, kawai kai ka kwanta cikin bacci, ka tashi kuma kana miƙewa kana hama, ba ambaton Allah. In haka ne lam yazkurillaha bihi kanat alaihi min Allah tira, akwai gare shi daga Allah tawaya na kasa. Saboda haka kenan mu ambaci Allah a duk yanayin da muke.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma jalasa qaumun majlisa, da dai mutane ba su taba zama ba a wata majalisa, lam yazkuru Allah fihi, kuma ba su ambaci Allah ba a majalisar har suka tashi, wa lam yusallu ala nabihim, ba su yi kuma salati ba ga annabinsu sallallahu alaihi wa sallam, illa kana alaihim tira, sai ya kasance gare su tawaya wannan zaman da suka yi. In sha fa in sha'a azabahum, in Allah ya so sai musu azab a wannan dalilin. Dalilin kun zauna a majalisa ba ku ambaci Allah ba. Wa in sha'a ghafara lahum, kuma in Allah ya so sai ya gafarta musu. Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ne ya rawaito, hadisin mu na farko kuma daga Imam Abu Dawud ne. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min qaumin, da dai ba za taɓa samu wasu mutane ba, yaqumuna, da za su tashi, min majalisin, daga wani majalisa, wurin zama, tashin su daga wannan majalisa, la yadhkuruna Allah fihi, ba sa ambatan Allah da komai, ba sa ambaci Allah ba, da zama ba ambaci Allah ba, wajen tashi ba ambaci Allah ba, tsakiyar hira ba ambaci Allah ba. La yadhkuruna Allah fihi illa qamu an mithli jifati himarin, sai ya zama kamar sun tashi ne akan wato mushen jaki. Jaki ne ya mutu, ya zo ya fara kumbura, ya riɓe, ya yi wari, sai kuka zo kuka taro kuka dinga shekan wannan warin har kuka tashi. Akwai riba? Haka idan mutane suka zauna a majalisa ba su ambaci Allah ba, ba su yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hakan nan ana ta hira, a yi dariya, a tafa hannu, sai zancen duniya da siyasa har aka tashi. To kamar an zauna akan mushe ne aka tashi. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya ambaci a cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib wajen fa'idoji guda 70 na ambatan Allah. Fa'idojin ambatan Allah, mutum ya samu wannan littafin ya duba. Al-Wabil, na'am. Al-Wabil Sayyib. Muje? Adkarul istiqaz min an-nawm. Zikri na farkawa daga bacci. Alwa? Oh, na'am, na'am. Ba mu gama wancan hadisin ba. Illa, na'am, illa qamu an mithli jibati himarin wa kana lahum hasra, sai kuma ya zama, wato ya zama musu tabewa, hasra, nadama, asara. Wannan hadisin Abu Dawud ne da Ahmad suka rawaito a cikin Jami'ar Sahih, hadisin yana da inganci. Azkarul istiqaz min an-nawmi, za mu shiga wayewan gari kenan. Azkar ambaton Allah da za a yi idan aka farka daga bacci. Ba kawai zaka tashi ba ne hurum ka tashi ka je bayan gida ko ka ɗauki brush ka je ka fara goge ba hakori, a'a, kana farkawa kafin ka tashi me zaka ce? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, domin akwai ni'ima da ka samu, akwai fa'idar da ka samu daga baccin da kai. Idan mutum baya samun bacci baya da lafiya, duk jarantarsa, duk ƙarfinsa, duk dabararsa, yana buƙatar ya samu lokacin da zai bacci, kuma bacci mai amfani. Shi yasa wani likita yana cewa mutum in zai yi bacci ya yi bacci irin na kyanwa. Ya baccin kyanwa yake? Baya bacci, kyanwa ba ta bacci a siffa guda. Daga kwanciyar ka har ka tashi daga bacci baka canza yanayi. Yanzu tana gefen nan, yanzu za ta ci ta juya gefen nan, yanzu tana ta nan, yanzu tana, ka dinga jujjuyawa cikin bacci ka. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimali. To mutum ya samu ni'imar wannan baccin. Saboda haka zaka ce na gode wa Allah allazi ahyana, wannan da ya rayar da mu. Ka samu sabon rai. Ba'da ma amatana, baitin da ya kashe mu. Wa ilaihi nushur, zuwa ga Allah ne makoma yake. Annushur, matattaran halittu duka zuwa ga Allah ne. Domin Allah ya tabbatar mana cewa yana karɓar rayukanmu da daddare idan muka kwanta bacci. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shike karɓar rayukan mutane gaba ɗayan su yayin da suka kwanta bacci. Mai mutuwa da wanda bai mutuwa duk rayukan sun tafi. Wanda ajalinsa ya cika sai a riƙe, wanda bai cika ba kuma sai a mayar mishi. Ashe kenan kai da ka mutu, da an ce an riƙe shi kenan, to ba a riƙe ba an mayar ma. A mayar wannan mai yiwa zaka samu damar aikata aikin alkhairi, kamar yadda hadisi khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairi ko wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa na alkhairi yayi yawa. Saboda haka mutum zai yi wannan godiya ga Allah da wannan addu'a. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari shine Imam Abu Dawud ko? Na al-Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Imam Muslim rahimahumullah. Addu'a ta biyu kuma da mutum zai yi idan ya farka daga bacci, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi ighfirli. Wannan hadisi a farkon sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'arra fil layli, idan mutum ya farka daga bacci. Ta'arra fil layl ba wai tashi ka tashi zaka yi wani abu ne, a kana cikin bacci tsakar dare zaka ji mutum ya farka, ko don juyawa, ko don ya ji wani sauti, ko don wata buƙata. To zaran ka farka ɗin nan, ko da baka da niyan ka tashi a lokacin nan, kai wannan addu'ar: la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki ma nashi ne, walahul hamdu, walahul hamdu, kuma godiya ma tashi ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Subhanallah, Allah ya tsarkaka daga duk abin da bai dace da shi ba. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya kuma sai Allah, wallahu akbar, kuma Allah shine mafi girma. Wala haula, kuma babu wata dibara tare da ni, wala quwwata, babu wani ƙarfi tare da ni, illa billahi, sai daga Allah, al-aliyu, madaukakin sarki, al-azim, mabuwayi. Idan kai wannan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ce Allah ka gafarta min, shi yasa ya kawo Allah rabbi ghfirli, Allah ka gafarta min. In ka ce Allah ka gafarta min, Allah zai gafarta maka. In kuma kana da wata buƙata ta duniya ko ta lahira, a wannan lokacin kai addu'ar bayan kai wa'annan addu'o'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai, Allah zai biya maka bukatarka. In kuma ka tashi kai alwala kai sallah, Allah zai karɓi sallanka a wannan daren. Saboda haka mutum ya jarraba, kuma in ka jarraba za ka samu natija insha Allah. Amma da jarrabawan ya zama da imani, kana mai imanin cewa Allah zai biya maka duk wata damuwa. Kana farkawa daga bacci ka karanta la ilaha illallah da la sharika lahu da kuma subhanallah alhamdulillah zuwa ƙarshe, kai addu'a, sai ka juya ka ci gaba da baccinka. In lokacin tashin ka na sallar dare bai yi ba, in kuma lokacin sallar asubahi bai yi ba. Ina fata an gane wannan hadisin. A kasa in ka duba akwai rakami ɗaya ko rabbi firli, ya ce man qala zalika ghufira lahu, duk wanda ya faɗi haka Allah zai gafarta mishi. Fa in da'a ustujiba lahu, yana sai cika mana hadisin kenan. Idan ko mutum yayi addu'a, Allah zai ansa masa addu'arsa. Fa in qama, idan mutum kuma ya tashi, fa tawadda, yayi alwala, thumma salla, sannan yayi sallah, qubilat salatuhu, Allah zai karɓi sallarsa. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya kawo shi, da kuma Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisin. Amin ya rab. Addu'a mu ta uku, alhamdulillahi alladhi afani. Wa'annan duka addu'o'i na tashi daga bacci ne. Kada kuma mutum ya ce dole sai ya tara dukkan su, a'a, ka ɗauki ɗaya ta farkon na inda ba ka yi, ka haddace ka dinga yi. Wani lokaci kuma ka yi na biyu, wani lokaci kuma ka yi na ukun, haka ka dinga caccanza su, ya zama dai ka haddace addu'o'i da yawa ta irin wannan yanayin. Mutum zai ce alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, ina godiya ga Allah alladhi afani, wanda ya bani wato abin nan lafiya, fi jasadi, a cikin jikina. Domin da ka samu bacci ɗin nan ka samu hutu. Kuma mutum duk lokaci, duk tsawon zaman da zai yi shiru ko ya kwanta shiru, in har bacci bai ɗauke shi ba, bai samu hutu ba. Ka san wannan. Mutum ya ce ya kwanta bacci bai zo idansa ba awa 3 a shiru yake, da kuma wanda ya bacci ya ɗauke shi awa 1, wanda ya bacci awa 1 nan shi ya fi samun hutu, domin kwakwalwan kanka ya samu hutawa, jikinka ya samu hutawa. Amma matuƙar bacci bai ɗauke ka ba, tunani zai dinga bullo mata nan, ya bullo mata nan. Musamman waɗanda ba su ambatan Allah suke kwanciya bacci, sun dinga fama da musibu kenan. Wani abu tsoro ya same ka, yanzu da a ce kana tafiya a mota, wani abu ya guje gaban ka ɗin nan, ka ɗauke ka mota ka je ka buga a bango. Dai yanzu a ce kana kwanciyar nan, ka ce wani mutum ya tsaya a kanka, abubuwan mutum zai dinga sawarawa, yayi ta neman bacci ba zai zama sa. Don me? Dan bai ambaci Allah ba. Da ka ambaci sunan Allah, ka koya wa kanka, da zaran ka kwanta ka karanta ayatul kursi, qul huwallahu da falaki da nasi da addu'o'in nan, kafin ka gama sai ka ji bacci ya zo yana sai ya ɗauke da ke za ka karasa, sai kai bacci kuma cikin ni'ima. Shine zaka ce Allah, na gode wa Allah da ya bani lafiya a jikina, wa radda alayya ruhi, kuma ya mayar min da raina, wa azina li bi dhikrihi, kuma ya bani daman ambatansa, ya bani izinin in ambace shi. Da yawa suna tashi ba sa iya ambatan Allah, amma kai ka farka daga bacci kana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, ya bani lafiya a jikina, sannan kuma wa radda alayya ruhi. A wata ruwaya ta canza, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dhikrihi, kuma ya bani izinin in ambace shi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya kawo shi a cikin Jami'u As-Sahih. Idan muka shiga ayoyin nan fa mun tafi kenan. Wannan ayoyin ma, wannan ayar ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi da daddare daga bacci, yana tashi daga bacci zai daga kansa idonsa sama, sannan yake karanta wannan ayoyin. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Idan muka ce za mu karanta ayoyin nan mufassara, za mu wuce lokaci ko?
Saboda haka mu takaita nan, in Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi daga ayoyin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ne ya kalli sama, yana kallon sama sannan yake karantawa. هل تريد توضيحا أكثر مما وضحته؟ نعم. هل الله ينسى؟ والله لا ينسى وما كان ربك نسيا. Amma na hukun ban gane ba. Ana inda zanni abdi bi, Allah ya ce shi yana inda bawan shi ya zace shi. Kuma mun yi wasu misalai a wajen. Ko mutum kada mutum ya ce don ya yi wani abu ko kuma ya ce abin da zai amfane shi ya samu amfanin, kare ɗauka abin yana da kyawu. Kai dai ka yi zaton haka ne, kuma Allah ya biya maka bukatan ka ta nan, kuma zai zama dalilin da za a kama ka akai, amma ba don abin da ka yi din yana da kyawu ba. Kyawun abu da rashin kyawun abu mizanin su shine Alqur'ani da sunna. Mun yi wannan bayani, sai dai ban san meye mai tambayar yake nufi ba in ba wannan din ba.
Wannan kuma yana tambaya game da salatul istisqa.
Na'am.
Shin za a iya yin nafila kamin ita?
Salatul istisqa babu nafila, kamar sallar idi ne hukuncin sa. In ka je zaka zauna don ba a masallaci ba ne, in a masallaci ne kuma zaka yi tahiyatul masjid kafin ka zauna.
Kuma ainihin ita sallar da kanta nafila ce?
Salatul istisqa nafila ce, ba farilla bace, nafila ce. Alfa'ida as-sadisa zikrullahi yadfa'u al-bala, yujibu salatullahi ala al-abdi, yujibu salatullahi ala al-abdi. Babu laifi, babu laifi don ka hada doyin da ake yi in ka farka daga bacci ka hada dukkan su kai ba kai laifi ba ne, sai dai bil munasaba ne ka rarraba su, kai aiki da wannan, kai aiki da wannan. Tanawwu din mutum ba zai kosa da su ba, wannan shine, kuma ba zai sa ka manta wasu sunnonin ba da mugunyan ayyukanmu, sayyi'ati a'malina. Alaikum salam. Anan aka ce anan a ina za a yi karatu? Wani Dambuwa Road? A nan aka ce za a yi Nukhbatul Fikr na Mustalahul Hadith na Ibn Hajar al-Asqalani ranar Asabar bayan sallar magariba. Sai dai muka ga kamar akwai kunci mu yi karatun Bukhari da yamma kuma bayan magariba mu yi shi. In muka ga da kunci za mu canza zuwa wata ranar tsakanin magariba da isha. Amma da fari mun ce ana za mu yi ne da larabci kadai, ba za mu sa Hausa ba. Wannan mun bi ka'idan mu na daura ne, domin a can larabcin kadai aka yi ba Hausa. To muka ga cewa idan muka ce larabcin kadai za a yi akwai aiki.
Cikin kashi 100 bai wuce kashi 2.
Shine saboda haka za mu buƙatu zuwa fassara littafin. Kuma shin littafin za a same shi? Shi Nukhbatul Fikr. Akwai wanda muka sawwara shafi bai wuce shafi 5 ba. Akwai kuma wasu ƴan uwa masu taimakawa addini za su sawwara mana akan naira 2 kowace waraka akan naira 2. Kenan mutum in ya kawo naira 10 zai iya samun nuska.
In ba mu samu ba sai a yi.
In ba a samu na ainihin ba ba? Eh, ko akwai hanyar da zaka samu mana? To ka bincika kafin darasin mu na gaba insha Allah. خلاص؟ سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.